Fina-finan Hausa da tsaraici. Abu na biyu shine Allah zai haramta wa mutum samun arziki. Imam Ahmad ya rawaito hadisi a nan sallallahu yana cewa innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibuhu. Allah yana iya haramta wa bawa arziki saboda zunubin da ya aikata. Muna shafi na 18, saboda yanayin lokaci ba mu iya karanta komai ba, amma za mu dinga karanta muhimman abubuwa. Wanda ya mallaki littafin zai iya karanta daga baya. So idan ka ga arzikinka yana takurewa, ka je neman aiki can ana neman mutum 30, sai sunanka ya zo na 31. Maƙocinka yana yin ciniki, kai ba ka yi, to kai maza maza ka nemi gafara Allah, ta yiwu wani abu kai wa Allah, Allah ya biyo maka tana. Samun kewa yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, shine mutum ya samu kewa. Abin da ake nufin samun kewa shine ka ga mutum duk BBC ɗin nan guda huɗu sai ya ji su. In aka buɗe NTA ma sai ya ji, sai ya ji Deutsche Welle, sai ya ji gaba ɗaya, sai ya ji su, sai ya ji labaran duniya duka sai ya ji. Ba zai iya karanta Ƙur'ani ba, ko ba zai iya zama shi kaɗai ba. In ya rasa duk labaran da zai ji, sai ya samu jarida ko ya dinga daddanna waya. In dai ka ga hanka haka, to ya kamata ka yi istighfari da yawa, ta yi wani abu ne ya haɗa ku da Allah, Allah ya biyo maka ta wannan hanya. Matsala ta huɗu a shafi na 19 shine zunubai suna haddasa matsaloli tsakanin bawa da mutane. In ka ga wancan ya zage ka, wancan ya ci mutuncinka, wancan ya taɓa ka, to wallahi kila wani zunubin kai Allah ya jarrabe ka tana. Ibn Qayyim a littafin Al-Fawaid ya kawo wata kissa wacce har yanzu in na tuna kissa tana ban mamaki. Wani mutum ne yana zaune kawai sai wani yake zage shi, sai ce da wanda yake zage ɗashi ɗan dakata. Sai ya shiga gida ya istighfari, ya kaskantar da kai ga Allah. Yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Sai mutumin ya yi ƙarfin hali ya ce, ya aka yi na kasa zagin ka? Sai ce, tubtu ila Allah alladhi sallataka alayya. Ya ce, na tuba ga Allah da ya dora ka a kaina, dama ɗan wata matsala ce ta haɗa mu da Allah kuma na je mun daidaita. Saboda haka shi yasa Al-Fudail bin Iyad yake cewa inni la a'si Allah fa ara zalika fi khuluqi dabbati wa ba'ati. Yace da yawa ba, to in dai kaga irin wannan, kai maza maza kai istighfari, ta yi wani abu ne ya haɗa ku da Allah, Allah ya fito mata nan. Akwai wani da yake zuwa wajen wani abokinmu na da'awa, yake zuwa wajen sulhu da matarsa. Sai ya ce mai, wai malam, dan Allah ba ku ɗan yi zunubi ba kuwa auren nan? Rayuwar mutum ke tsawo, bayan ba sa aikin sharri zai iya yi nufin Allah ya sa wa rayuwa albarka. Ibn Qayyim ya ce akwai mutanen da sun yi shekaru 100 a duniya, amma hakikanin gaskiya ba su shekara 20 ba, saboda rayuwar duk ta tafi a shiririta. Akwai wanda kuma shekarunsu ‘yan kaɗan, amma Allah ya sa wa shekarun albarka. Na 45, an haife shi 631, ya rasu 676. Kaga 45, amma ka duba rayuwar yadda take. Idan kai nazarin rayuwar mu, galibin ta a shiririta take tafiya. An ce duk mutumin da yake baccin awa 8 kullum, to inda ya yi shekaru 60 a duniya ya yi baccin shekara 20. Duk mutumin da yake hirar awa 2 kullum, to inda ya yi shekaru 60 a duniya ya yi hirar shekara 5. Duk mutumin da shiga ban ɗaki da wanka da sauran suke ci mai awa 1, to inda ya yi shekaru 60 a duniya ya shiga ban ɗaki na shekara 2 da rabi. Mutumin da yake aikin gwamnati yake zuwa ya awa 8 a ofis, daga 8 zuwa ƙarfe 4, in ya shekara 35 yana haka, to aƙalla aikin gwamnati ya ci mai wajen shekaru 8. Yanzu wanda yake minti 10 a kowace sallah, minti 50, to in ma da zai shekara 60 yana sallah, kwata-kwata abin da sallah ta ci mai bai kai shekara, bai wuce bai kai shekara 1 da rabi ba. Kwata-kwata. Samun shugabanni azzalumai yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, shi a samu shugabanni azzalumai waɗanda ba sa jin tausayin talakawa. A 2011 akwai wata lacca da muka yi kusa da wannan topic ɗin a Freedom Radio. Na rantse da Allah, a lokacin na ce irin yanayin 'yan Najeriya ba su samu shugabanni na Garba.
Saboda yawancinmu 'yan Najeriya azzalumai ne, yawancinmu azzalumai ne, sai 'yan kaɗan. Ina fatan kun gane. So yanzu idan ka kalli 'yan kasuwanmu, yawancinsu azzalumai ne. Yanzu 'yan kasuwanmu da yawa sun daina saro kaya daga China ko India. Mutum zai tafi Indiya ne ko China ya zauna a mai kaya gwargwadon kwalitin da yake so, gwargwadon kwalitin da zai ci riba. Kila kun gane. Abokan mu lakcarori, mutum zai zo ya ce in baka ce hand out ɗinsa ba za ka ci jarabawar shi ba. Malamai da malaman islamiyu da ladanai da limamai su ma da yawa ana samun azzalumai a ciki. Wani ya zo har da ladanai, to bari ba ka misali a kan ladan inda baka gamsu ba, Malam Abdulrazak. Wani ya zo wajen wani gwamna ya ce an mai haihuwa a taimaka mai, sai ce zan ba ladan saƙo, ka samu ladan ka amsa. Sai ya ɗauki 200,000 ya ba ladan ya ce a bashi. Da ya zo sai ladan ya ɗau 18,000 sai ya bashi. Saboda haka sai ya zo wajen gwamna yana godiya cikin gwamnoninmu na North West, saboda shi 18,000 ɗin ma za ta biya mai buƙata. Sai ce nawa ya baka? Sai ce ya ban 18,000. Sai ce to ka je ka ce na ce ya ƙara maka. Shi ne sai ladan ya ƙara mai 182,000. To kaga yanzu gwamna sai ya ce kuna zagin mu a masallaci muna cire 10%, shi kuma ladan 91% ya cire. Ina fatan kun gane. So wannan ya sa in kuka kalla a 2015, a 2013-14 da matsalolin Boko Haram suka yi tsanani, an ta addu'a, ana ta roƙon Allah. Lokacin da aka yi zaɓe a ranar 28 ga watan Maris 2015, aka bayyana sakamakon zaɓen a 1 ga watan Afrilu na shekara, wanda ake fatan za a cimma gaci idan ya hau ya ci, an ta murna. Akwai wanda ma murna ta kashe su a Najeriya. Ina fatan kun gane. To amma galibin mutane suna ganin inda za a dawo da Najeriya kafin 2015 ya ma bayan 2015. Ko mu Northwest ba mu san kidnapping kafin 2015 ba. A gani Malam Abdulrazak, wallahi za ka tafi Sokoto bayan magarba. Amma ni yanzu ko da rana ma ba zan tafi Sokoto a mota ba. Allah, ina fatan kun gane. So a taƙaice me ya jawo shine shugaba aka canza, ba a canza mutane ba. Ibn Qayyim yana cewa a cikin Bada'i'ul Fawaid, yana cewa wa hikmatullahi la taktabi an yuwalla alaina mithla Muawiya wa Umar bin Abdul Aziz, fa kayfa bi mithli Abi Bakar wa Umar. Ibn Qayyim ya rayu ne a karni na takwas. An haife shekara ta 691, ya rasu shekara ta 751. Saboda haka ya ce a hikimar Allah ba yadda za a yi shugabanmu ya zama irin Abubakar, ya zama irin Muawiya ko Umar bin Abdul Aziz, balle irin Abubakar da Umar. Kowa Allah yana ba shugaba ne gwargwadon irin yanayin halayensu. Daga cikin matsalolin zunubai shine daina ganin girman Allah. Kwata-kwata mutum zai daina ganin girman Allah. Shi yasa yanzu wani idan ya ɗan goge mace haka sai ya ta istighfari, wani kuma zai iya runguma mace a gabanka. Wani idan zai yi zina sai ya fita ƙasar waje, wani kuma daga jihar zai fita, wani kuma zai iya yi a ɗakin kama. Akwai wanda na san yana zuwa da mace ma a ɗakin abokinsa, abokin yana zaune a ɗakin zai yi zina da ita. Me bambancin su shine daina ganin girman Allah. In kana yawan yin zina, kana yawan aikata sabo, kwata-kwata za ka daina ganin shi ma a matsayin sabo. Wani aka ce mai matarka idan ta ce ta yi tafiya, to wajen a ci aka yi da shi ka kwaɓi matarka tana abubuwan da ba su dace ba, ya ce a gaya mai. Aka ce a'a, ka dai kwaɓe ta. Ya ce a'a, a gaya mai. Aka ce to idan ta ce maka za ta je Dubai, wajen abokinka take zuwa. Ya ce haka ne? Aka ce eh. Ya ce wallahi sai ya rama. Aka ce mai haram ne? Ya ce a'a. Ya ce ai matan wance shi ma tana kusanto shi sama da yadda matarsa take kusantar wannan.
Duk a maganarsa ba inda ya ce zai kwaɓi matar shi saboda ya saba da zunubi. Wani da ya yi MSS ya ce min a da idan mace ta taɓa shi sai ya yi maziyi, amma tun da ya zama memba MSS to ya ce kai bari ma dan na akwai ɗan gyara ma a labarin. Ya ce da idan ya ji muryar mace sai ya yi maziyi murya, amma tun da ya zama memba MSS to ko taɓa shi mace ta yi ma baya jin komai. Me haka yake nufi? Na mene? Ya yi shagali da yawa ko? Yawwa, ya saba da zunubi kuma MSS fa. Ina fatan mun gane. Daga cikin abubuwan da zunubai suke jawo shine hawa farashi. Zunubai suna jawo hawa farashi. Wannan yasa kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a Al-Bidaya wa Nihaya a shekara ta 478 da aka samu wata wahalar rayuwa, kawai istighfari aka Allah ya ɗauki abu. Qurtubi a littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ya fassara wannan aya take cikin suratul Rum, zahara al-fasadi fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, sai ce hauhawar farashi ya bayyana. Haka ya fassara shi. Haka ya fassara. So wannan hauhawar farashin zunubanmu suka jawo mana. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa. Bari mu ɗan yi gaba kaɗan saboda yanayin lokaci. Shi ne mu je na 16 a shafi na 36. Zunubai suna jawowa bawa ya shiga tsinuwa Allah. Yawancin zunuban da ake aikata akwai tsinuwa a kansu. Wanda ya ci riba Allah ya tsine mai, la'ana Allahu akila riba. Wanda ya ci rashawa ya ci bribe Allah ya tsine mai, la'ana Allahu arrashi. Wanda yake kamanceceniya da mata Allah ya tsine mai, la'ana Allahu almutashabbihina bin nisa. Matar da take ƙara gashi Allah ya tsine mata, la'ana Allahu alwasilata. Wacce take wushiya ita ma Allah ya tsine mata. Wanda yake aikata bid'a Allah ya tsine mai. So zunubai da yawa suna jawo mutum ya shiga tsino Allah. Kuma abin da ake nufi da tsino Allah shine Allah ya nisanta ka daga rahamarsa. Fari da rashin ruwa. Shafi na 37. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawo fari da rashin ruwa. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa wasu daga cikin magabata idan aka yi fari, to kwata-kwata idan suka tashi kawai sun fita ba sa sallar roƙon ruwa, kawai su yi fari suke shiga. Kamar da Allah ya faɗa isa annabi Nuhu ko istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafara ubangijin ku, shi da mai yawan gafara ne, yursilis sama alaikum, zai sako muku da ruwa daga sama. Akwai wata kissa mai ban mamaki wacce aka kawo ta. Abdullahi bin Mubarak yana daga cikin bayin Allah na gari, yana daga cikin bayin Allah masu ban mamaki. Ga kuɗi shi daga taman na biyu ke ce mana, ya ce mana Abdullahi bin Mubarak yana da mazhaba wacce bata gaza mazhabar Imamu Malik ba, amma shi Allah bai ba shi almajirai ba ne da za su yaɗa ta. Wata rana suka zo roƙon ruwa a daidai Safa da Marwa, suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, suka roƙi Allah, suka roƙi Allah, amma ko gezo ba abin da suka gani a sama. Can sai suka ga wani bawa baƙi da gwadansa. Kun san gwada ko? Ka yan shekara 30 ba su san gwada ba. Malam, ka san gwado? Yawa. Ka san gwado? Yawa. Ta waye san gwado? Yi mana bayani. Gwado wani kamar bargo ne da ake sa mai auduga haka, wanda da shi ake sitirta shi. Sai suka gan shi da gwado kawai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, mutane suna cikin damuwa da yanayi, ya Allah, ina so ka yi ruwa yanzu yanzu. Kawai sai suka ga sama ta murka kenan da na an yi ruwa. Hankalin Abdullahi bin Mubarak ya tashi, ce ah, yanzu mu Duk mu gama roƙon ruwanmu wani baƙin bawa ya zo ya yi addu'a nan da nan gashi an amsa. Sai je faɗawa Al-Fudail bin Iyad. Sai Al-Fudail bin Iyad ya ce dan Allah duk yadda za a je so bawa nan ya taho mai da shi. Ya je ta bincike har ya gano inda bawan nan yake. Saboda haka sai mai gidan bawan ya ce ba zai siyan mai da aka dage da ya siyan mai, ya ce wannan bawan kullum in ya fita kawai zai je aikin da zai ci ne kawai ya yi sadaka da rago ba a je komai. Sai suka tafi da Fudail bin da Abdullahi bin Mubarak za su je gidan Al-Fudail bin Iyad. Kawai suna zuwa kawai sai bawan nan ya ce mai ina da wani wuridi da nake so in karasa, ko za ka ɗan jira ni? Ya ce to an ce wuridi shine duk abin da ka saba yi kullum ba yankewa. Shi yasa ake cewa da abin da yan ɗariƙa suke kullum na zikiri ma ake ce mai wuridi, saboda ba a fashi, haramun ne a yi fashi. Ina fatan kun gane. Saboda haka sai ya ce to ba matsala. Sai bawan nan ya yi salloli, bayan ya gama salloli sai ya waigo ya ce wa Abdullahi bin Mubarak hallaka haja uridu an ansarifa ila maulaya. Yace kana da wata buƙata, ina so zan koma ga Allah. Yace dama abubuwa ne muke yi a ɓoye, tunda mutane sun fara gane mu to duniyar ma babu amfanin mutum ya zauna. Sai ce dan Allah ka yi haƙuri mu ƙarasa inda za mu ci. Yace a'a zan koma ga Allah. Sai ya sujjada ya ce Allahumma qabidni al'an al'an, ya Allah ina so ka ɗauki raina yanzu yanzu. Kawai ga mutumin da ya mutu. Zunubai suna jawo wa Allah ya manta da kai. Shafi na 39. Me ma'anar zunubai suna jawo wa Allah ya manta da kai? Abin da ake nufi da wannan shine Allah ya manta da kai abin da zai amfani ka. Haka wasu malamai suka fassara nasullah fa nasiyahum. Ma'ana ka ga mutum yana ta yin abin da ba zai amfane shi ba, yana satar kuɗin mutane yana kaiwa Switzerland, yana satar kuɗin mutane yana sayan gidaje a Abuja, wajen gidajen shi 100, amma bai da masallaci ɗaya. Allah ya mantar da kai abin da zai amfane ka. Ko ka samu kuɗi maimakon kai sadaka sai uwar gida ta ɗauke ka ku je Dubai ku sha ice. Ina fatan mun gane. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Allah zai manta da kai. Na 20 shine zunubai suna tafiyar da ni'imomi. In mutum yana son ya wanzu a ni'ima to ya daina aikata zunubi. Allah ya ba mu labari a suratul Saba yadda Allah ya tafiyar musu da ni'ima saboda suna aikata zunubai. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun. Ina fatan mun gane. Razana, in ka ji gabanka yana yawan faɗuwa kai istighfari da yawa da wasu zunubai. Na 23, zunubai suna haɗawa mutum ya cika da kalmar shahada. Ibn Qayyim ya kawo misalan mutane da yawa da suka kasa cika da kalmar shahada. Wani ɗan kasuwa da ya zo cikawa ana laƙana mai kalmar shahada, sai kawai yake cewa kai wannan kwastoman za a yi ciniki da shi, kai wannan hajar za a samu riba da ita. Haka ya dinga maimaitawa har ya mutu. Wani kuma da ya zo aka laƙana mai kalmar shahada ya ce kaga ko na faɗi ta ba ta amfani ni ba, saboda ba wani zunubi da ka sani wanda ban zake mai ba, da haka kawai ka kaɓata lokacinka. Wani yake ban labari a Madina, ya ce wani abokinsu ne yana ɗan sanda, yana da aboki ɗan sanda, aka ce mai gashi can zai mutu, da haka ya je su sallama. Da ya je kawai sai ya ce ka ce la ilaha illallah, sai ya ji ya ce la ilaha illallah, sai ya ce kai wannan ɗan banzan ba zai mutu yanzu ba, saboda gaskiya a yadda na san yayi ta'asa bai kamata ya cika da kalmar shahada ba, kuma wallahi bai mutum ba, ya tashi. Saboda shi kawai yadda ya san abokinsa abubuwan da ya yi, yana ganin tun da ya faɗi kalmar shahada to wanda yana nuna lokacin mutuwar shi bai ba. Sai kawai ya tashi ya tafiya, sai ya ce ba ma ya yi sallama ba, kuma bai mutu ɗin ba. Allah sa dai ba ɗan sanda a nan.
Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine kuncin zuciya. Ka ji zuciyarka kunci da damuwa. Wannan yana daga cikin zunubai wanda ya kamata mutum ya yi iya ƙoƙari ya nisance su. Zunubai suna rusa ayyukan alkhairi. In dai mutum yana yawan aikata zunubai, to zai rusa ayyukansa na alkhairi. Annabi ya ba mu labarin wanda zai zo ranar alkiyama, ga sallah, ga zakka, ga azumi, amma ya zalunci wancan, ya ci dukiyar wancan. Sai a dinga ɗiba ana bawa waɗanda ya zalunta. Rashin amsa addu'a na 28 a shafi na 47. Zunubai suna jawowa Allah ya ƙi amsa addu'ar mutum. Annabi ya ba mu labari ko a hadisi na 10 arba'unan Nawawi, ya ba mu labarin wani mutum ko wanda ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, ya cika ladubban addu'a, ya ɗaga hannu ya ce ya rab, kaga addu'a annabawa da ita take fara yawanci, gashi matafi, gashi kuma ya yi butu-butu don ya nuna shi ba kowa bane a gaban Allah, amma ba amsa ba saboda yana cin haram. Lokacin da muke ɗalibai a Madina, muna zuwa karatu wajen wani malami a Riyadh. Wajen wani malami a Riyadh, malaminmu ne, ban taɓa ganin malami mai kaifin haddasa ba. Ɗalibansa a 2005 sun ce mana shekararsa 16 rabar shi da muraja'a. Mana duk littafin da zai zama yake kawai ya karanta da shi, kuma in ka zauna da shi za ka bai da lokacin muraja'a, saboda mun je dawar da yake mana littattafai takwas kullum, kullum littafi takwas. Za ka bari ga ko zan iya tuna bakwai a ciki ko takwas ɗin: Zadul Mustaqni, Al-Muharrar, As-Safaniya, Kitab at-Tawdih, Mulhat al-I'rab, Al-Burhaniyya fi ilm al-Fara'id, Sunan at-Tirmidhi. Nawa kenan? At-Tashil. Haka yake littattafai takwas kullum, ragowar lokacin kuma sai ya zo ya zauna sai ya amsa fatoyi a cikin waya landline. Ya ce mana a Riyadh an yi wani mutum wanda in dai ya ruƙiya sai aljani ya fita, ko ba taɓa samun tasgaro ba. In dai kana da aljani da kun haɗu da wannan mutumin, to ka rabu da shi. Har sai da aka fara kokonto, anya ba wani kulumboto da yake. Saboda haka sai mutumin ya ce kawai anya ba wani kulumboto da yake yi. Saboda haka a ya zo ba kuɗe ba kawai. Saboda haka mutumin in dai ya yi ruƙiya sai aljani ya fita, ba taɓa samun kuskure ba. Don haka sai ake zaton cewa anya ba wani abu ko da yake yi. Da haka mutumin nan bai wani takura ya ba su amsa ba, kawai abin da ya yi shine sai ya ce ku biyo ni. Sai suka bi shi. Da suka bi shi kawai sai ya nuna musu wata gonarsa, sai ya ce musu iya abin da ya fito daga wannan gonar shi nake ci, idan na ci wani wani kuma sai ne iri da shi, duk abin da wani mutum ya bani bana amsa. Kawai sai suka ce masa hau jakinka ka tafi. Ma'anarsa shine sun gane abin, sun gane sirrin da yasa ake amsa addu'arsa. Ina fatan mun gane. A abu na gaba shine rashin lafiya da fitintunu da kuma bala'o'i. Ina so kowa ya saurari wannan da kyau. Yana da kyau kowa ya saurari wannan da kyau. Rashin lafiya da fitintunu da bala'o'i. Yawancin rashin lafiyar da ake ba asibiti ya kamata a je ba, ba Panadol Extra ya kamata ka sha a wani ciwon kan da kake ji ba. Kamata ya yi kawai kai istighfari. Akwai malaminmu, duk waɗanda suke zuwa Saudiya ko kuma suke sauraron karatuttukan malaman Saudiya sun san shi. Ina so ku saurari wannan kissar tashi a taƙaice, kuma kowa da daddare dan Allah ya nazarinta ko da a minti 2 ne. Sheikh Muhammad Muktar Shankini yake ba da labari a karatunsa, ya koyar da mu. Ya ce akwai yana saurayi wani ciwon ciki yana yawan damunsa. An yi magani iri-iri, saboda haka Bai warke ba. Sai likita ya ce da baban shi, Muhammad fa ba zai warke daga wannan ciwon ba. Ya ce ya zauna ya ta tunani ko akwai wani umarnin Allah da ya kamata ya bi wanda baya bi, bai tuno ba. Ya zauna ko akwai wani zunubi da Allah ya hana wanda yake aikata, shi ma bai tuna ba. Yake bayan Allah ne na gari, mu yanzu ko saƙon 10 ma mutum ba zai tuna. So ya ce sai ya tuno cewa mahaifinsa ya ba shi kula da wasu raƙuma. Shi kuma waɗannan raƙuman da aka ba shi kula da su, shi kuma ya wakilta wani mutum ya kula da raƙuma. Sai ce bari ya je ya gani ko a can aka samu virus. Malam Abdulrazak, kana ji wannan kisa? Sai ce bari ya je ya gani ko a raƙuman nan da ya ba da wakilci aka samu matsala. Ko da ya je sai ya samu wani raƙumi guda ɗaya ba a ba shi abinci yadda ya kamata. Ya yi wa bawan Allah da ya wakilta faɗa sosai. Ya ce wallahi tun daga lokacin da aka koma ana ba wa raƙumin nan abinci, Allah ya ɗauke mai ciwon cikin nan, bai ƙara dawo masa ba. Kun yadda wata rashin lafiya ba sai an je asibiti ba? Wala haka ne. In kai ciwo ka jaraba, ni na jaraba. Kawai ka samu carbi, in ba za ka iya kirgawa ba, kai istighfari kamar kafa 200, Allah za ka ji kawarki. Ka jaraba, da yawa za ka gani. Allah, akwai wani abokin malakcara yake gaya min, ya taɓa ban wani labari shi ma, ya ce min ɗansa ya ciwo da daddare ƙarshen wata ba kuɗi. Ya ce kawai gidan kowa ya samo carbi, kafin safe ya warke. Bai da kuɗin da zai iya kai shi asibiti. Wala haka ya gaya min. Ya ce kawai aka zauna ba shi da kuɗi kuma da daddare. Ya ce kawai aka yi ta addu'a kawai washi kafin nan ya tafi. So yana da kyau a riƙe wannan sosai. Akwai wanda ya ban labari, ya ce min mahaifinsa, akwai hadisi a nan sallallahu da ya ce in dai alfasha ta yawaita a cikin al'ummar su, to mace mace za su yawa. Kaga yanzu wannan abin da ya faɗa, matan da bai gansu ba, waɗanda suke sun sa kai amma tsirara, shine zamanin da muke ciki. Yawan cututtuka waɗanda ba a san su a baya ba, duk wannan yana daga cikin tasirin yawan aikata zunubai. Tafiyar da albarkatun ƙasa da albarkatun duniya. Zunubai suna ba da gudunmawa wajen tafiyar da albarkatun duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a suratul A'raf: walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Inda a ce mutanen alƙaryatu sun yi imani, to da mun buɗe musu albarkatu sama da ƙasa. Kakanninmu sun ba mu labari, sun ce da ba sai ka sa takin zamani ba za ka iya yin masara. Kuma ni ma na riski wani dattijo a Zarewa, wala ba ya sa takin zamani. Yanzu ka jaraba ka gani. Yanzu ka jaraba ka yi noma ba taki ka gani, albarkatun sun tafi. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna raba tsakanin masoya. Wannan shi ma wallahi abu ne mai mahimmanci da ya kamata mu nazarin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wasu masoya guda biyu da suka rabu, waɗanda suke son juna, to zunubin ɗaya daga cikin su ne ya raba su. So in dai kaga kuna da aboki kun ɓata, to ɗaya daga ciki ya nazari zunubin shi. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawo ƙeƙashewar zuciya. Ka ji zuciyarka ba imani. In ka ga mutum irin a ce bai da imanin nan, wasu zunubai yake aikata. Shi yasa yanzu waɗannan da suke kidnapping ɗin nan, mutum ya ce ka tattaro duk abin da ka mallaka kai da danginka ka kawo, wallahi da ƙyar ka ni na da ƙyar ka same su suna sallah. Ni na tambayi waɗanda suka fito daga hannun kidnappers, sun ce min ba sa sallah. Ba yadda za a yi mutumin da yake sallah iya kidnapping, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda ne? Saboda sallah tana tausasa zuciya, tana gyara zuciya. Ina fatan mun gane. So akwai wani mutum da aka ce min wai baya sallah, aka ce za a raba auren shi da wata yarinya. Sai na ce a bincika, bayan rashin sallah za a samu wani abu. Kuma da aka bincika an samu hatsin yana yi. So galibi zunubai suna jawo ‘yan uwansu. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine rashin tsaro da rashin aminci. Allah ne mafi sani, an ce har Boko Haram a Maiduguri akwai wani zunubi da aka aikata shi ya kawo ta. A suratul Nahl Allah yana cewa wa daraba Allahu mathalan qaryatan Kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. So in dai ka ga rashin tsaro, to wani zunubi ne. Kuma a nan zuwa suna ga akwai zunubin da muka aikata bayan 2015 Boko Haram ta rabu can kuma aka samu kidnapping. Ina fatan kun gane. So a taƙaice wannan duk yana daga cikin matsalolin zunubai. Zunubai suna kai mutane wuta. Wannan abu ne wanda yake a zahiri. Abu na ƙarshe da zan tsaya saboda na san lokaci kuma kila samu ko mutum da yake ta aliki shine damuwa da baƙin ciki. Yawan damuwa da yawan baƙin ciki zunubai ne suke jawo su. Damuwa da baƙin ciki. Ibn Sirin ba a yi mutumin da ya iya fassara mafarki kamar sa ba bayan annabawa. Zan iya ce maka tun da aka halarci duniya, bayan annabawa ba wani mutum da aka samu ya ƙware a fassara mafarki kamar shi. Ya rasu 110. Cikin fassarar mafarkinsa mafi ban mamaki da na gani shine Hassan al-Basri ya tambaye shi ya ce masa, na yi mafarki na ga wani tauraro ɗaya a gaba ɗaya a baya. Me fassarar shi? Ya ce ni da kai ne za mu mutu kusa-kusa. Kuma dukkan suka mutu a shekara ta 110. Ibn Kasir a Ibn Sirin yake cewa na taɓa aikata wani zunubi, Allah ya jarrabe ni da damuwa bayan shekara 40. Kasa wannan zunubi ya ce wani mutum na aibanta shi da cin bashi, ni ma bayan shekaru 40 sai da Allah ya jarrabe ni da cin bashi har aka kulle ni. So yana daga cikin hanyoyin da za ka nisanci aikata zunubi shine kawai duk sanda wata masifa ta same ka, to ka danganta ta da wani zunubi da kake tunanin ka aikata mafi kusa. A ƙarshe, in muka yi nan a shafi na 59, idan muka yi nazarin abin da ya gabata, za mu fahimci cewa ƙarancin dace, ɓata lokaci a ayyukan kawai, haramta wa mutum samun ilimi, shiga damuwa da baƙin ciki bisa cewar ambato, banzantar ra'ayi, mana mutum ya faɗi ra'ayi ka ji shi na wawaye, rashin samun amsuwar addu'a, kwashe albarkar rayuwa, ƙeƙashewar zuciya, shiga cikin ƙasƙanci da taskon rayuwa, samun kewa da ƙuncin zuciya, jarabtuwa da abokan banza da ɓoyuwar gaskiya, dukkansu suna haifuwa ne saboda saɓon Allah. A taƙaice matsalolin da zunubai suke jawowa suna da yawa. Wallahi wani ikon Allah, duk littattafan da na rubuta guda 22, ba wani littafi da idan na karanta shi koyaushe yake min tasiri a zuciyata. Wani lokacin da ji kamar ƙwalla za ta zubo min irin wannan littafin. Ba wanda zai karanta waɗannan matsalolin guda 40 bai ga inda ya faɗa ba. So amma yanayin lokaci gaskiya ya sa ba mu da lokacin da za mu iya karanta su duka, amma mun karanta mafiya yawancinsu, ko kuma in ce mun karanta kusan rabi, mun ɗan tattaɓa su. Wanda yake so ya ga ragowar zai iya samun littafin a waje. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu daga cikin bayan Allah na gari.
Alhamdulillah, akan wakan lau Chief Farfesa Muhammad Jamil Yusuf Zarewa, Allah ya saka da alkhairi. At-takbir. Kamar da ta yi kana at-takbir. Alhamdulillah, ya ba masu albarka, ina gani yanzu za ku yarda da ni cewa ban cika baki ba a maganar da ne wurin gabatar da malam. Allah ya ƙara wa malam albarka, Allah ya shirya mishi zuriyar shi, Allah ya gafarta ma waɗanda aka rasa daga cikin iyaye waɗanda ke nan, Allah ya ƙara musu albarka a rayuwa. Duk da ƙarancin lokaci, malam ya yi abin da ya cancanta a cikin wannan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma masu albarka, lokaci ya karatu, amma duk da haka kafin miƙa abin magana zuwa na gaba, muna cikin sauraron gwalagwalan nasihohi daga gurin malam, sai ga masallaci ta ƙara cika bayan albarkar da muke ciki, albarka ta ƙaru a cikin masallaci. Da gare ni sai ga shigowar babban malamin Balaraban ƙasar Zazzau. Na san ko ban faɗa ba, an dai san wane ne Balaraban nan. Allah ya ƙara wa
Sheikh Ibn Sheikh.
Na'am.
Sheikh Ibn Sheikh.
Malam ya ce Sheikh Ibn Sheikh. Allah ya saka da alheri. A dawo da malam ga malam mai gayya ne ake cewa? Mai gayya ne aiki. Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Allah ya ji kan mahaifin shi. Hajiya, Allah ya ƙara mata albarka. Sai ga shi malam sun shigo tare da Alhaji Mamman Ibrahim Muli, wanda duk wanda ya zo wannan daga cikinmu shi ne ya sauke mu. Allah ya ƙara mishi albarka. Ko bacci yake yi a cikin gida, duk ladar da ake samu yana sakamako irin shi. Allah ya ƙara mishi albarka a cikin rayuwar shi. A tawagar nasu an zo da liman gwani Malam Nafi'u, gwani Malam Nuhu, da mai girma Modiban Sokoto, wanda yake wakilin mai alfarma sarkin musulmi a wannan gari. Ana nan a cikin wannan masallaci tare da gwanayen Alƙur'ani waɗanda suka wakilci wannan ƙasa a duniya da kuma waɗanda suke zage damtse a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah ya ƙara musu albarka. Duk wanda yake zai ya saurari Ƙur'ani zuciyar shi kai sanyi, mu haɗa a masallacin mai martaba yau. Da ganin in Allah ya so ya yarda, gwargwadon iko yau za mu sha Ƙur'ani. Allah ya so ya yarda. Yan uwa masu albarka, a in Allah ya so ya yarda, nan da minti 10 muke sa ran wuce, amma kafin nan, kamar yadda na ambata, muna tare da farin gari. Watan Sheikh Malam Muhammad Jamil Babayo daga garin Gombe. Malam zai zo ya sa mana albarka, ya tsokaci shi ma na mintoci guda 5. Sai dai a gaya waɗanda a takarda a jihuna an rubutu, an ce don Allah, don girman Allah, idan malam ya yi tsokaci na minti 3, minti 2 ana son ya rera Ƙur'ani ne. Aka sun ce suna so don Allah su ji karatun farin gwani. Allah ya saka da alheri. Aka rama kalla.
Ya ga ɗau bismillah, shi ne gama bismillah.
To aka rama kalla, bismillah.
Ya gama da Allah za ɗan karanta mana sunayen littattafan nan a gurin.
To, insha Allah.
Mai gabatarwa zai tashi ko za su ɗauka daga nan ko ba da
Eh, za su iya, ai sun karkato ta ma. Ai sun ma wai. Wai. Duk ba nan zan na aka zuba musu aka wani da ma ƙwaya ɗaya ce ko biyu.
Mun nan da yawa ma. Sai haƙuri, sai haƙuri shi. Allah ya biya, Allah ya biya shi, Allah ya saka.
أعوذ بالله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa mai sunan alkhairi da aljannarsa. Da yake sunan mu ɗaya, da ikon Allah ina ga zan iya faɗan kalma ɗaya zuwa biyu, amma da sunan mu ba ɗaya ba zan ce ali ba zan tofa komai ba. Associate professor ya yi lecture, ya muhadara ne, kuma ɗan ƙanƙanin ɗalibinsa a ce kuma na ce wani abu. To amma dai sunan mu ɗaya, zan ci alfarma insha Allah. Akarwakallah, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Associate professor ya yi karatu cikin littafin da ya rubuta, Zunubai 40 ko zunubai da tasirinsu a cikin al'umma, matsaloli guda 40 da zunubai suke jawowa. Waɗannan su ne aka ɗauki wasu daga ciki aka ambata mana, wanda malam ya gaya mana cewa ga dukkanin wanda yake buƙatar littafin, akwai littafin a waje, kuma littafi ne wanda aka sauƙaƙe shi aka rubuta shi da Hausa domin amfaninmu gaba ɗaya. Kaga kenan waɗanda ba a ambata ba sai mutum ya je sai ya saya ya karɓa domin ya je ya bi waɗannan sauran nukuɗoɗi da ba a yi magana a kayansu ba. Daga cikin abubuwan da malam ya faɗa, yana cewa idan ya faɗi zunubi sai ya ce to istighfari mafita, in ya faɗi zunubi sai ya ce istighfari mafita, sai ake tafiya da matsalar Da kuma warwarewarta. Ina fata muna ganewa. Ya kawo maganar Annabi Nuhu alaihi salam da ya ga al'ummarsa: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Sannan kuma dukkanin zunubi da ake yi a wannan doron ƙasa, ba zunubin da ya fi shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala, shine mafi girman zunubi. To dukkanin girman wanda ba su kai shirkan ba, da waɗanda suke ƙasa da shirka, da kuma shi shirkan kansa, to ya nuna istighfari yana iya sabbabawa a kankare wannan zunubi da kai. Amma kuma tuba da barin zunubin yana da matuƙar tasiri. Kenan sai ya zamanto an tuba, an ci gaba da istighfari. Ina fata muna ganewa. Zan ɗau aya guda ɗaya cikin Suratul Furqan, shafi na ƙarshe, da Allah maɗaukakin sarki yake faɗan wasu laifuffuka da wasu bayi ko bayi suke ko bayi na gari ba sa yin irin wannan laifuffuka. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun. Sai ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Duk zunubin da ake, duk zunubin da kake ko nake, matuƙar muka tuba muka ci gaba da istighfari, Ubangiji Allah zai gafarta mana. Kuma abin da yake buƙata kenan. Insha Allah minti 3 na yayi.
Sai karatu. Sai tilawa ko?
Allah ya fiye ma mana Abdulrazak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
التكبير. Kuma masu albarka, kamar yadda muka Allah ya saka da alkhairi ce. Kamar yadda muka ambata, Malam ya rubuta littattafai ɗaya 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 a harshen Hausa, banda na Larabci da suke Saudiya da Misira, har guda 22, wanda cikon na 22 shine Riyadus Salihin, wanda aka rama kalla ina ganin yana kan hanyar fitowa in Allah ya so ya da komai ya kammala. Ga littattafan nan kamar haka, wanda yake buƙata sai ya sauri ya je waje kafin mu yi gaba. Littafi na farko, manufofin shari'ar musulunci. Littafi na biyu, manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin magance su. Na'am. Insha Allah. Littafi na uku shine rayuwar annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi a hajji. Waɗanda muke da niyyar tafiya aikin hajji shekarar nan, Allah ya sa da mu za a yi, sai ya ƙoƙari a mallake shi. Littafi na gaba shine tarihin annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi daga haihuwarsa zuwa ƙarshen yaƙin Badar, littafi na ɗaya, wanda duk babban malaminmu shine ya rubuta shi. Littafi na gaba shine fassarar littafin Ahalari, tare da sharhin ma'anoninsa zuwa harshen Hausa. Insha Allah shi ma ga yana za a same shi. Littafi na gaba, muhimman fatawoyi akan aure, saki, idda, cinikayya da kuma mu'amala guda 326. Bin ma'as ka ƙoƙari ka mallake su, har da matsalolin aure a ciki. Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Littafi na gaba shine fassarar littafin Arba'una Hadith tare da sharhin ma'anoninsa zuwa Hausa. Shi ma sai mu ƙoƙari mu mallake shi. Littafi na gaba, fatawoyin aqida, zakka da kuma hajji guda 120. Ɗan uwa masu albarka. Littafi na gaba shine fassarar littafin Ashmawi tare da sharhin ma'anoninsa zuwa harshen Hausa. Shi ma littafin mai buƙata zai iya zuwa waje yanzu zai same shi. Littafi na gaba shine siffofin jagora na gari a musulunci guda 30. Sai mu ƙoƙari shi ma mu mallake shi. Littafi na gaba, fatawoyin rabon gado guda 260. A kana makalla, Allah ya saka da alkhairi. Ni ƙoƙari mu mallaki wannan littafi, mai buƙata ya je waje da gaggawa ya same shi. Littafi na gaba, hukunce-hukuncen jinanan al'adar mata, haila, istihaba da kuma jinin biki. Yan uwa masu albarka, mu siya makannin mu, matan mu da iyayen mu baki ɗaya. Littafi na gaba, muhimman fatawoyi akan tsarki, sallah da kuma azumi guda 160. Gashi shi ma wannan littafin. Littafi na gaba, haramtattun cinikayya a musulunci, 'yan kasuwa da kuma waɗanda ke saye da sayarwa sai ya ƙoƙari a mallake shi. Littafi na gaba shine wadatar zuci da hanyoyin sabunta. Ɗan uwa masu albarka, ga littafin nan kamar haka. Littafi na gaba, jagoran mai wa'azi. Jagoran mai wa'azi. Saboda haka gwanaye, Allah ya ƙara muku albarka baki ɗaya, a mallake shi domin ci gaba da fafatawa. Littafi na gaba, ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35. Shi ma za a same shi a waje insha Allah. Littafi na gaba shine littafin hauhawar farashi a Najeriya, dalilansa da hanyoyin shawo kansa a mahangar musulunci. Ɗan uwa masu albarka, mai ƙoƙari mu mallaki wannan littafi, Allah ya ƙara ma littattafan nan albarka. Littafi na gaba, matakan tarbiyyar yara a musulunci. Allah ya ba mu ikon mallakan shi, Allah ya shirya mu tare da zuriyar mu baki ɗaya. Sai littafi na ƙarshe a hannuna shine zunubai da tasirin su a cikin al'umma, matsaloli guda 40 da zunubai suke jawa, wanda littafin nan akan shi ne malam ya gabatarwa yanzu. At-takbir.
Akwai memory card kuma mai darasa 800.
Akwai memory card yanzu shi ma za a iya samun shi a waje, wanda akwai darussa guda 800 a cikin shi. Darussa guda 800. Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, in Allah ya so ya yarda, kai tsaye zan gayyato malam akan wakan ya hana ni magana, zan gayyato malam Sheikh Umar Shehu Zaria domin ya zo ya sallama ya mana addu'a, kuma daga nan mu ci gaba da tafiya zuwa, in Allah ya so ya yarda, masallacin kofan gidan mai martaba. Aka makalla, kafin ka taso akwai takardu guda biyu da aka rubuto. Ɗaya daga ciki kai tsaye kai aka rubuto mashi, ɗaya kuma zuwa gare mu ne baki ɗaya. Aka makalla, wanda ya rubuto ko ya rubuto ya ce assalamu alaikum, muna mika godiya. Aka makalla, ba aure wata za a ƙara.
Zai ƙara.
Ai to aka makalla ya ce muna miƙa godiya, bayan miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna addu'a kuma shi ma liman Na wannan masallaci, wato Imam Saifud Daula, Allah ya ƙara mishi albarka, Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka bisa irin jagorancin da yake. Gashi har su malin su ma an taho wannan masallaci, Allah ya saka da alkhairi. Malam mai rubuta takardar nan ya ce ko ta ce, mun daɗe muna jin muryanka a talabijin, yau mun ji shi a zahiri, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka. Mai rubutowar ta ce ko ya ce, malam, ina nan a gida a zaune ina sauraron karatunka. Ban samu ta ce ko to tana sauraro. Aka rawa kalla ta ce Allah ya sa hakan ya zamanto sanadiyyar samun gidan aljanna a gare mu baki ɗaya. Malam, ina gida amma na rubuto duk abin da aka faɗa ina ji. Malam, ina sa ran hakan in Allah ya so yadda zai gyara min rayuwar aure na, ko zai gyara min rayuwa a ba aure ba ne to rayuwa sosai, musamman rayuwar aure na. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya kai ku gida lafiya, amin. Akramakallah, yayin da ina karanta wannan zaka dawo nan insha Allah. Aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, abin zai wannan. Aka ce malam, ina matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mana ku. Matakin farko. Na biyu ta ce malam Sheikh ai aka ce malam Sheikh Umar Shehu Zaria, wallahi ina matuƙar ƙaunar ka. Eh, ƙauna saboda Allah. Malam, na so mu haɗu amma Allah bai yi ba. Ina maka fatan alkhairi aka da wakalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba sai ka liƙa ba, zan yi magana ba lokacin ya kore.
Ga fatoyin rabon gado. A bashi wanda ya amsa tambaya a zo a masa alƙawarin littafi. Bari mu bashi fatoyi guda 260 na rabon gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina addu'a ga wanda ya ce ya ƙaunace ni, ni ma ina roƙo Allah da ya ƙaunace ni domin sa shi ma ya ƙaunace shi. Kamar yadda kuka sani, zaman namu sakandamin zama ne, kuma zai tike ne a fadar mai martaba. Yana kuma daga cikin mutunta na gaba ya zamto an isa akan lokaci. So don haka insha Allah ku za mu takaita a nan, za mu ci gaba a fada mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Malam Jamilu Zare nan a tare da kuna akwai gwanaye gangaren na Alƙur'ani wanda muke fatan sanadiyansu Allah ya ƙara mu wannan gari naku albarka. Insha Allah ku za mu haɗu da sau a ƙofar mai martaba, za ku ji littafin Allah kuma za ku ji sunnar Manzon Allah. Saboda haka subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.